Kafa Hizba, Hizba tana ƙarƙashin gwamnati. Haka nan Yobe, shi ma doka aka yi aka kafa Hizba, Hizba tana ƙarƙashin gwamnati. Haka nan Bauchi, shi ma doka aka yi aka kafa Hizba, Hizba tana ƙarƙashin gwamnati. Waɗannan jihohi guda bakwai, Hizba ta zama wani part ne na gwamnati wanda ake budget da kayan aiki da office da komai gwamnati take yi. Amma sauran jihohi kuma, kamar wato ka ce a Birnin Kebbi ta nan ɓangaren kenan, sannan kuma ka ce Kaduna da Maiduguri da Gombe da Yola, Adamawa kenan, da Taraba da Niger ko waɗannan jihohin su kuma guda bakwai, su kuma Hizba tana na a matsayin Hizba mai zaman kanta wacce bata riga ta samu rijista, ta sami wato goyon bayan gwamnati ba. To waɗannan duka ayyukan da ake na Hizba guda biyu, Hizba aiki ne kamar da kashina yana da asali da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma masu Hizba su ne masu gyaran tarbiyya, a yi kyakkyawa a bar mummuna. To ya kamata su masu cewa a yi kyakkyawan nan a bar mummunan nan, su a same su suna yin kyakkyawar, su ma suna barin mummuna ɗin. Sannan kuma abu na biyu na tushen Hizba shine karatu. Duk ɗan Hizba dole ya kama karatu, domin karatu shine tushen Hizba. Wanda zai karatun addini ya zurfi a ciki, ya karatun addini. Wanda zai karatun zamani ya karatun zamani ya zurfi a ciki. Muna son 'yan Hizba zama masu ilimi, kuma kwasa-kwasan nan da ake na kwamfuta da sauran fannoni, ya kamata a ce 'yan Hizba suna da ilimi kuma suna ƙarfafa juna a ilimi. Na uku, sana'a. Dole ɗan Hizba zama yana da sana'a, yana da aikin yi. Wannan sana'a ɗin, wanda ma bai iya ba a koya masa, wanda ya iya kuma ya ƙarfafa wanda bai iya ba. Ya zama cewa duk 'yan Hizba suna da sana'a, suna da aikin yi. Sannan 'yan Hizba, abu na huɗu da ake son Hizba kasance tare da shi shine tarbiyya. Tarbiyya, ya zama ɗan Hizba yana da tarbiyya a maganganunsa, a ayyukansa, a mu'amalarsa, a zamantakewarsa da jama'a. Saboda ɗan Hizba guda ɗaya zai iya jawo 'yan Hizba duk a yabe su, ɗan Hizba guda ɗaya zai iya jawo duk 'yan Hizba a zage su. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya zama mu'amalarsa tun daga cikin gida da iyalanka da iyayenka da 'yan uwanka da makota. In dai an ce kai ɗan Hizba ne, to a same ka kana kwatanta gaskiya, kana kwatanta amana, kana kwatanta alkhairi, kana kuma nisanta abubuwan da bai kamata ba, kuma kana yin abin da ya dace. Sannan abu na shida, abu na biyar shine, ko na shida shine, ɗan Hizba su zama suna da haɗin kai, suna da soyayya, suna son juna a tsakaninsu. Kada a samu matsala ko kaura rabuwa kai ko rashin fahimtar juna a tsakanin masu aikin Hizba. Abu na bakwai, 'yan Hizba dole su zama suna da wayewa, wayewa ta zamani. Ka yi mu'amalar ka, kada ka yi wuce gona da iri, kada kuma ka kasa gona da iri. Ya zama mutum yana da wayewa, duk abin da aka kawo kaka saurin karɓa, ko wani ya zo maka bako ko daga wata ƙasa ko daga wani gari, ko ya baka ajiya wani abu ko wata mu'amala da kai, sai an yi taka tsantsan. Kun ga yanzu yadda ƙasa take ciki, ana zaman ɗarɗar a ƙasar. Komai za a dinga yin taka tsantsan, ana yi a hankali, kuma ana tuntuɓar shugabanni. Komai ya taso, wani ya zo maka da labari baka san shi ba, ko yake sa ɗauki mataki ko ai wani abu, to ya kamata a sa ido sosai. Kun ga jihohin da suke, jihohin nan guda 12 da na gaya muku, 10 ko kuma 14 ma yanzu, 12, bakwai daga ciki ana yin Hizba a matsayin a ƙarƙashin gwamnati. Jihohi guda bakwai kuma ana yin Hizba a matsayin organization mai zaman kansa. To ko ina ɗan Hizba yake, da nan ɗin da can duka, ana ɗaukan Hizba a matsayin organization ne guda ɗaya. Saboda haka sai an yi taka tsantsan da abin da ya taso a dinga tuntuɓa. Kada wani ya baka ajiyar kaya ko ce zo ka raka ni can, ko zo mu tafi can, ko zo mu je mu wani abu, baka shina ba, ko za a je a yi laifi kuma a ganka a ciki, ko kuma a ga wani naka a ciki. Wannan zai iya shafar abubuwa. Ga kuma yadda ƙasashen Turai yanzu suka ɗauki ƙasashen jihohin nan guda 12 da aka sa hannu za a yi shari'a a matsayin gurare ne da suke ganin ana takura waɗanda ba musulmi ba, ko ba gaskiya ba ne. Kuma suna ga ana aiwatar da shari'a musulunci, ko ba duka ba, ɗan abubuwan da ake yi waɗanda kowa ba masu yawa ba ne, amma masu tasiri ne, masu amfani. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da azkar, a ci gaba da karatun Qur'ani, a ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da karatu, a ci gaba da koyon sana'a, a ci gaba da aikin Hizba, a ci gaba da juriya da ƙoƙari da dagewa da ɗa'a da biyayya da son juna da mutunta juna da girmama juna. Wannan shine ainihin aikin Hizba, kuma shine yake sa a samu nasara.
Muna muku fatan alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya ƙarfafa muku zuciya, Allah kuma ya sa a dage sosai a kai ga nasara, a ci gaba da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.